Labari da ɗumi-ɗuminsa, masu sauraro, a yau za mu kawo muku cikakkun labaran kamar haka. Duba da cewa kowa ya san wannan fitaccen mawaƙi mai suna Davido. Davido ya siya wata dankareriyar mota da duniya gabaki ɗaya tana magana a kai. An yi alasi ma wannan mota yana ɗaya daga cikin mawaka Najeriya gabaki ɗaya, ba kowa ya siya wannan mota ba. Masu sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin kamar haka. Don Allah, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tashar namu mai albarka, za mu so da ka danna mana subscribing kana da alamar ƙararrawa kamar haka. Hakan ne zai sa mu ji daɗi mu ci gaba da kawo muku labarai kamar haka. Masu sauraro, wannan fitattun mawakanmu guda biyu, Wizkid and Davido, idan an yi alasi mai sun fi kowane mawaki ɗaukar kuɗi a arewacin Najeriya. Bayan an kawo motar Davido da kwana 2, sai kuma ga motar Wizkid ita ma ta samu isowa. Ashe tare suka siya wannan motocin kuma a kamfani ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka je suka siya, ba caja suka yi. Sun fito duniya a tare suna magana cewa sun lura akwai mahassada tsakaninsu. Tun ba su yi rikici ba aka kama haɗa su, ya kai da cewa har ana cewa Wizkid and Davido ba sa shiri kwata-kwata a mawakan kudancin Najeriya. To amma a faɗan wayannan fitattun jaruman guda biyu, yanzu shirinsu suke yi ram, kuma sun kasance yanzu abubuwa ma anko za su ringa yi, duba da cewa ko da waƙa ma aka gayyaci wannan, wannan yakan iya gayyatan wannan zuwa wannan taro. Bayan abin da ya faru, Davido tsakaninsa shi da Wizkid suka ɗauki jirgi shata zuwa America tare, suka ce a nan yau za su je su huta. Masu sauraro, idan wannan shi ne farkon ziyartar mu wannan tashar namu mai albarka, wato Naka Ido TV, na mu so don Allah da ku danna mana subscribing kana da alamar kararrawa. Hakan ne zai ba mu damar isar da sako zuwa gare ku. Mun gode.